Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Alƙali ya aike 'yan TikTok biyu kurkuku kan zagin Ganduje da ɓata masa suna. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarai. Alƙali ya aike fitattun masu bidiyon barkwanci a TikTok Mubarak Unique Pikin da Nazifi Muhammad gidan kurkuku a jihar Kano. Ana zargin su da ɓata wa Ganduje suna ta hanyar yin bidiyo da ke bayyana shi a matsayin ɗan siyasa mai bakin cin rashawa. Bayan gurfanar da matasan, an karanto musu laifinsu da ake zargin su da su, kuma sun amsa, lamarin da ya sa alƙali ya ce a kai su gidan maza kafin ya yanke musu hukunci. Wasu ma'abota amfani da TikTok wurin yin bidiyon ba da dariya, Mubarak Muhammad wanda aka fi sani da Unique Pikin da Nazifi Muhammad, an aike su kurkuku kan zargin su da ake yi da ɓata sunan gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje a ɗaya daga cikin bidiyoyinsu. Jaridar Daily Trust Nigeria ta tattaro cewa masu bidiyon barkwanci sun yi bidiyo da ke bayyana Ganduje a matsayin ɗan siyasa mai cin rashawa wanda ke siyar da duk wani fuloti na gwamnati da ya gani a jihar ta Kano. Jami'an 'yan sanda suka gurfanar da su a gaban kotu majistare mai lamba 58 ta Nomansland, wacce ke ƙarƙashin jagorancin Alƙali Aminu Gabari. A yayin da aka karanto abubuwan da ake zargin su da shi, masu TikTok ɗin sun amsa laifinsu na da haka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba alƙalin ya aike da su gidan kaso su zauna kafin a yanke musu hukunci. A don haka alƙali ya buƙaci da a danna su a gidan maza, inda ya ɗage shari'ar zuwa ranar 7 ga watan Nuwamba domin yanke musu hukunci. Tuni jami'an tsaro suka tasa ƙeyarsu. A wani bidiyo da ya yaɗu a asusunta na TikTok mai suna @BrownSugarNice, ta shawarci 'yan mata masu ƙwalisa su ringa taimakawa iyayensu. Kasancewarta Slay Queen, hakan bai hana ta ayyukan gida, kuma takan yi amfani da lokacinta yadda ya dace. Ta kuma yaɗa wani hoto na lokacin da ta kammala ayyukanta sannan ta fita waje domin shaƙatawa. A wani sashi na bidiyo na hoton, an ganta a tsaye a wani gidan cin abinci inda ta ke shaƙatawa bayan ta gama aikinta na gida. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu a kowane lokaci a